أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan shiri da muke na karatun littafin Risala fi Dima'i Tabi'iyya lin Nisa, wanda wannan shine zaman mu na huɗu a yau 25 ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 8, August kenan, shekara ta 2023 miladiyya. Idan ba a manta ba, karatunmu da muka tsaya a baya mun karkare a babi da yake magana akan jinin al'ada ga mace mai ciki, wanda mun karanta bayanai a kai sosai, wanda ya nuna mana cewa mace idan tana jinin al'ada, mace idan tana ɗauke da ciki takan iya jinin al'ada. Akan samu mata masu jinin al'ada ko kuma wanda ba sa yi. To idan mace tana ɗauke da juna biyu, sannan sai kuma jini ya zo mata, mun karanta akan cewa idan ta ga jinin nan kafin haihuwanta da ɗan lokaci kaɗan, misali kamar sauran kwana 2 ko 3, sai ta ga jini, sannan kuma wannan jinin sai ya zo mata da ciwon naƙuda, to wannan jinin ba sunan shi jinin al'ada ba, ya zama jinin biki, damu nifas kenan. Sannan kuma idan da a ce za ta ga jini tana ɗauke da ciki mace, sai ta ga jini kuma tun kafin haihuwanta, kafin lokacin haihuwa da lokaci mai tsayi, kamar misali wata 3 ko 4 ko sama da haka, to wannan jinin za a lissafa shi kuma ba tare da ya zo da ciwon abin naƙuda ba, to wannan jinin kai tsaye jini ne na al'ada. Sannan kuma da a ce za a iya samun mace ta ɗauke da ciki ta ga jini shi ma sauran kwana bai fi 2 ko 3 ba, kamar yadda muka faɗa na farko yanzu, amma bai zo da ciwon naƙuda ba, wannan ma sunan shi jinin al'ada. Wannan shine a taƙaice dai abin da muka karanta a baya, wanda yau insha Allah ba tare da mun ja dogon lokaci ba za mu tashi akan fasali na uku. Fasali na uku zai mana bayani ne, fasali ne mai muhimmanci gaskiya sosai sosai. Zai mana bayani ne akan abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada, abubuwan da misali ba haka aka saba ba kawai sai ya bijiro. Ko mace tana al'adanta, alal misali tana yin kwana 7, sai kawai wani lokaci aka samu sai ya zarce, sai kwana 6, 8 ko wani abu makamancin haka. To ya za a mu'amalanci wannan jinin, ya me hukuncinsa, za mu karanta mu ji. Ko kuma a samu mace tana jinin kwana 7 sai ta ƙasa da kwana 7 ya tsaya, ta ga abin tsarki ya zo mata kenan, to yaya? Insha Allah za mu karanta a wannan babin kenan. Malam yake cewa, Malam Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama, yake cewa alfaslu thalis, fasali na uku, fi tawari'i alal haid. Wannan fasalin zai magana ne akan at-tawari. Idan ce at-tawari da turanci shine emergency. Emergency kuma shine abin da dai ba wai haka aka so ba kuma sai ya faru, kuma ba haka aka saba ba sai ya faru. To abubuwan da suka bijirowa a jinin al'ada, wannan fasalin zai mana magana akai, shine fasali na uku. Malam ya ce at-tawari'u alal haidi anwa, abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada kala-kala ne ko nau'i nau'i ne. Annau'ul awwal, nau'i na farko shine ziyadatun aw naqs, shine nau'i na farko kenan, ziyadatun aw naqs. Wato nau'i na farko abin da yake bijirowa jinin al'ada shine ƙari, ziyada shine ƙari, aw naqs ko kuma rage, ma'ana ƙarin kwanaki ko kuma abuna ragin kwanaki.
Shine malam zai ba mu misali yaya hakan zai faru. Shine ce mithlu an takuna adatal mar'a sittata ayyam. Yace misali shine kamar a samu mace tana al'ada, al'adan ta yadda ta saba ita kanta tana yin kwana 6 ne. Wannan kar ya ruɗar da mu akan karatuttukan mu na baya na cewa jinin al'ada bai da ƙayyadadden lokaci. Eh, haka ne, wannan ana magana akan wanda ta saba ne. In wanda ta saba ne, akan iya samun mace ta saba ganin jininta yana zuwa kwanaki masanannu wanda ta sani, wata kwana 7, wata kwana 6, wata kwana 5, wata kwana 10, haka dai. To wannan sai aka samu mace ga ta nan yanzu alal misali tana yin kwana 6 jinin al'ada yana zuwa mata kafin ta yi tsarki kenan, kwana 6 zai zo mata. Fa yastamiru biha dam ila 7, sai wannan misali wannan watan da ake ciki da ya zo mata sai ya zo sai ya wuce har kwana zuwa na 7 maimakon 6 da ta saba. Aw takuna adatuha 7 ayyam, ko kuma ya zamanto al'adanta kwana 7 ne. Fa tatuhuru li 6, mala ya ce sai ta yi tsarki ko kuma sai ta ga tsarki, jinin ta ya yanke mata kenan, shine tsarkin da yake nufi a kwana na 6. Sura biyu mala ya ba mu. Mace ce take jinin al'ada a kwana 6, sai jini ya wuce mata ya kwana 7, ɗaya kenan. Na biyu, mace ce jinin al'adanta ta saba yana zuwa mata kwana 7 yake yi kafin ta ga tsarki, sai ya yi ƙasa da haka sai ya tsaya a kwana 6. To ya za a mu'amalanci wannan jinin? Shin ƙarin nan jinin al'ada ne ko ba jinin al'ada ba ne? Shin ragin nan jinin al'ada ne ko ba jinin al'ada ba ne? Wannan nau'i na farko kenan, malam zai zo ya mana bayani a kansu. Sai nau'i na biyu wanda yake abubuwan da suke bijirowa akan jinin al'ada. Malam zai haɗa nau'i na farko da na biyu ne sai mana bayani akai saboda suna da alaƙa. Nau'i na biyu shine taqaddumun aw ta'akhkhur. Shi taqaddum shine wucewa misali, ko kuma ta'akhkhur, ko kuma shi ma jinkiri. Wannan bambancinsa da wancan, wancan kwanaki ne da ta saba ya zo sai ya wuce ko kuma ya ƙasa da haka. Wannan kuma taqaddum aw ta'akhkhur, misali kamar yadda za mu karanta kafin mu zo, shine mace ce tana jinin al'ada, ta saba a ƙarshen wata take yi. To taqaddum, yadda taqaddum zai zo shine sai aka samu sai ta ga jini a farkon wata maimakon a ƙarshen wata. A yanzu an samu taqaddum, ya wato ya zarce bayan da ta saba. Ko kuma ta'akhur, mace ce tana jininta yana zuwa mata ne a farkon wata, sai aka samu jinkiri sai ya zo a ƙarshen wata. To wannan surorin guda biyu shine malam zai haɗa sai ya mana bayanin su, da na ƙari da ragi da kuma na canjin lokaci kenan, na wacce take ta saba yi a farkon wata sai ta gani kuma a ƙarshen wata, ko kuma ta saba a ƙarshen wata sai jini ya zo mata a abin nan a farkon wata. Malam ya ce misalin taqaddum wa au ta'akhur shine mithlu an takuna adatuha fi akhir ash-shahr. Shine kamar misali a samu mace tana jinin al'ada yakan zo mata a ƙarshen wata, ita kowane wata a ƙarshen wata yake zuwa mata. Ya zo sai ta adadin kwanakin da yake ta saba yi, shikenan sai ta yi tsarki. Fatara al-haida fi awwalihi, sai kwatsam kawai sai ta ga jinin al'ada ya zo mata a farkon wata maimakon a ƙarshen wata. Tana jira sai ƙarshen wata, kawai sai ya riga ya zo a farkon wata. Ya za ta yi? Sura na farko ke. Sura na biyu shine aw takuna adatuha fi awwali shahr, ko kuma a samu a samu mace tana yin al'ada, jinin al'ada a farkon wata, fatarahu fi akhirih, maimakon ta gana farkon wata kawai sai ya canja sai ya zo a ƙarshen wata. To ya za mu aulanci wannan jinin? Me sunan shi, al'ada ne ko ba al'ada ba ne, ko yaya, me sunan shi? Za mu ji me bayanin malam ya ce. Malam yake cewa qad ikhtalafa ahlul ilmi fi hukmi hadaini an-naw'ain. Wannan nau'o'i guda biyu da muka lissafo na rage ko ƙari ko kuma me za a ce, ko kuma wuce lokaci ko kuma kafin lokaci zuwa jinin kenan. Wannan mas'ala guda biyu ko nau'o'i guda biyu malamai sun samu saɓani a kai. Akwai saɓanin malamai da yawa a kai.
Shi kuma malam, kamar da muka saba karanta a littafin nan na Risala, zai kawo, zai ce ma akwai saɓani a abu kaza, amma bare kama saɓanin da ka ba, saboda taƙaita bayani kuma da zuwa inda manufa yake kawai a je kai tsaye ba tare da an bata lokaci ba, shine zai kawo mana abin da ya fi daidai din, wato abin da yake rajihi wanda yake da ƙarfin hujja. Malam ya ce wasawabu, abin da yake daidai a cikin wannan saɓanin da malamai suka yi, annaha mata ra'at dama fa hiya ha'id. Malam ya ce duk lokacin da mace ta ga jini, ko in dai ta ga jini sunan shi jinin al'ada, in dai ta ga jini sunansa jinin al'ada, shine fa huwa ha'id, shine jinin al'ada. Wa mata tahurat minhu, a duk lokacin da kuma ta ga ta wato jini ya tsaya, shine tahurat minhu din, jini ya tsaya mata ta yi tsarki, fa hiya tahir, ta zama mai tsarki. Sawa'un, mala ya ce sawa'un zadat an adatiha am naqasat, ko dai hakan ya faru ne ya karu akan yadda ta saba al'ada, misali tana kwana 6 ta yi kwana 7, am naqasat, ko kuma ya ragu akan yadda ta saba jinin al'ada, misali tana yin kwana 6 sai da 5, ko kuma tana 7 sai da 6. To duk kawai dai hukuncin shine in dai ta ga jini sunansa jinin al'ada, in kuma ta yi tsarki sunan shi sunanta ta yi tsarki, ta zama ba ta da ɗauke da wannan jinin al'ada. Ina fatan an gane. Malam yana so ya nuna mana cewa duk lokacin da mace ta ga jini fiye da yadda ta saba gani ko kuma ƙasa da yadda ta saba gani, sunan shi jinin al'ada. Misali mace tana yin kwana 10, jinin ya zo mata tana yin kwana 10 kafin ta yi tsarki. Sai ga wani lokaci kuma aka samu sai ta yi kwana 12 ko 13. To wannan kwanakin da ya ƙaru ba za a ce a'a ba jinin al'ada ba ne ai tunda 10 take, a'a shi ma kwanaki 3 da ya ƙaru sunan shi jinin al'ada. Ina fata an gane. Mace ce take yin kwana 10, sura na biyu kenan zan kawo mana misali. Mace ce take yin kwana 10, jininta yana zuwa mata kwana har kwana tsawon kwana 10, sai aka samu wani lokaci sai ya ƙasa da kwana 10, sai ya da 7 ko 8, shikenan ta yi tsarki. Ba za a ce a'a lallai sai ta cika kwanaki 10 ba tunda ta saba. A in dai ta ga tsarkin nan, alamun tsarki ya bayyana, shikenan ta yi tsarki, baya buƙatar wai sai ta cika wannan kwanaki. Ina fatan mun gane waɗannan surori guda biyu. Shi ne malai yake cewa sawa'un taqaddamat am ta'akhkharat, ga kuma na kongo baya kenan na jinin kenan. Misali tana yin jinin al'ada ne a farkon wata, sai jinin bai zo ba sai da ya je har ƙarshen wata ya zo mata, ko kuma tana yin jini a ƙarshen wata bai zo ba sai da ya kai farkon wata ya zo mata. Wannan sunan shi jinin al'ada. Ba za ta ce a'a ita tunda a ƙarshen wata take yi dole sai ta jira ƙarshen watan ya zo, duk da ya zo mata a farkon ta, ta ce a na farkon watan ba jinin al'ada ba ne, wani jinin ciwo ne ko wani abu, a sai ta jira ƙarshen wata. A ba haka abin yake ba. In dai ta ga jini sunan shi jinin al'ada, tana hukunce hukuncen da yake hawa kan mai jinin al'ada yana kanta ita ma. Ina fatan mun gane. Wannan babin yana da muhimmanci saboda yakan faru da ƴan uwanmu mata yawanci. A irin wannan ne ake samun cases na tambayoyi, za ka ga abubuwa sun rikice. To a wannan babin insha Allah mun bi ta kan shi, Allah da za mu fahimci wasu abubuwa dai na hukunce-hukuncen jinin al'ada da kuma yadda za a mu'amalance shi idan ya zo a lokacin da ba a saba ganin shi ba. Sai Malam ya ce wa sabaqa dhikru dalil ala dhalika fil fasli qablahu. Malam ya ce a fasalin da yake kafin wannan an riga an ambato dalili akan wannan maganar da muka yi yanzu da cewa duk lokacin da mace ta ga jini sunansa jini, hukunce-hukunce jinin al'ada na wannan dalilin shine faɗin Allah madaukakin sarki, fa idza tatahharna fatuhunna yas'alunaka wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid, shine dalilin. Wato suna tambayanka akan jinin al'ada sahabbai kenan, sai Allah yake cewa qul huwa adhan, wannan cuta ne, ka ce ya kai ma'aikin Allah ka ce da su wannan jini cuta ne, fa'tazilun nisa, ku nisanci matanku, fa'tazilun nisa fil mahid, ku nisanci matanku a lokacin da suke jinin al'ada. Kenan Allah ya alakanta nisantan mata na mu'amalan aure da jinin al'ada, ma'ana Allah bai ce ku nisance su a farkon wata ba, Ko kuma bai ce ku nisance su ba idan suna kwana 6, idan asalin jinin su kwana 7 ne sai jinin ya tsaya a kwana 5, shikenan ya Allah ya ce ku nisance su. Allah bai ce haka ba, Allah ya ce kawai ku nisance su a lokacin da suke yin jini. Kenan Allah ya alakanta hukuncin da zuwan jinin, ba wai adadin kwanaki ko kwango baya na kwanaki ba. Ina fata an gane wannan shine dalilin da malam yake nufi ya ambata a fasalin da yake kafin wannan. Haythu allaqa shari'u, ya ce a wancan dalilin ash-shari'u shine Allah madaukakin sarki ya allaka ta wannan jinin ahkamul haid, hukunce hukuncen wannan jinin bi wujudihi da samuwarsa. Duk lokacin da aka same shi hukunce hukunce suna nan, duk lokacin da babu kuma hukunce hukunce ba sa nan. Malam yake cewa wannan maganar da aka karanto yanzu haka, wa hadha mazhabu Shafi'i, wannan shine mazhaba ta Shafi'i, wa ikhtiyaru Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, da zaɓin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, wa qawwahu sahibul Mughni fihi wa nasarahu. Haka nan sahibul mai littafi na al-Mughni shi ma ya goyi bayan wannan magana. Wa qala, da yake cewa walau kanat al'ada mu'tabara ala al-wajh al-madhkur fi al-madhhab labayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ummati. Yake cewa da a ce al'ada, jinin al'ada ana lura da shi ne a yanayin da aka ambato shi a mazhabarsa kenan, sai malaka yake cewa labayyanahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li ummatihi. Da annabi da kansa ya bayanin yadda abin yake. Mana da ce jinin al'ada kamar yadda aka ambata a mazhabar su, da a ce haka yake, to da annabi ya riga ya bayanin sa. Kenan za a ɗauki maganar annabi ne da abin da ya faru a lokacin annabi ba tare da ya yi inkari ba, to wannan shine hujja, ba wai za a je a ɗauko wani magana daban wanda ba shi da hujja ba ko kuma ba shi da ƙarfin hujja ba. Wala ma wasa'ahu ta'khiru bayanihi, da kuma annabi bai yi jinkirin bayanin wannan halin ba. Id la yajuzu ta'khiru al-bayan an waqtihi, wanda asali shine ai baya halatta ma a jinkirta yin bayani a lokacinsa. Wannan wata ka'ida ce ta malamai ta fikihu, shine ba a jinkirta bayani a lokacinsa. In abu ya faru a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, in dai lalle ana buƙatan a bayyana hukuncin, to annabi Allah da manzansa za su bayyana hukunci. Tunda Allah da manzansa ba su bayyana hukunci akan wannan ba, kenan duk lokacin da mace ta ga jini sunansa jinin al'ada. In dai ya bayyana jinin al'ada ne da alamomin sa wanda za mu zo mu karanta yanzu, wannan sunansa jinin al'ada. Wa azwajuhu wa ghayruhunna minan nisa. Amma yake cewa ai matan annabi da sauran mata da suka rayu da shi yahtajna ila bayani zalika, ai suna buƙatar yin bayani makamancin haka. Ma'ana bayanin cewa jinin al'ada in ya wuce kwanakin da ya saba zuwa ba jinin al'ada ba ne ko wani abu. Da a ce wannan bayanin haka ne, to ai da tun lokacin annabi yana raye matansa suna buƙatar wannan bayanin haka, sauran mata sahabbai da suke tare da shi suna buƙatar bayani irin wannan. Fi kulli waqtin, ila bayani zalika fi kulli waqtin, a kowane lokaci suna buƙatar bayanin haka, da sauran matan da suka biyo bayan wancan zamanin ke. Falam yakun liyaghfula bayanuhu, da a ce bayanin hakan tilas ne, to da annabi sallallahu alaihi wasallam bai gafalta da yin bayanin sa ba. To da lalle annabi Allah da manzansa za su mana bayanin yadda hukunci yake, tunda Allah da manzansa ba su yi bayani ba, ga ayan Allah ya nuna hukuncin ƙauracewa mata a lokacin da suke jinin al'ada shine lokacin da jinin yake zuwa. Da zarar jinin babu shi kenan, bai alakanta shi da wasu adadin kwanaki ba, ko kuma cewa sai farkon wata ko ƙarshen wata ko tsakiyar wata, Allah bai haka ba. To wannan ya nuna cewa lokacin da jini ya zo sunansa jini, lokacin da baya nan hukuncin jini baya kan shi. Wa ma ja'a anhu sallallahu alaihi wa sallama dhikrul ada wala bayaniha illa fi haqqil mustahadati la ghayr. Yace da ai to bayani da ba zai zo akan bayanin jinin al'ada ba Illa fi haqqil mustahada, sai akan jinin a istihada, shine jinin ciwo kenan, la ghair. Da ba a yi wani bayani haka, da a ce ba a buƙatan wannan bayanin, to da Allah da Annabi sallallahu alaihi ya taƙaita bayanin shi akan jinin al'ada, amma a jinin istihada. Amma tunda ana buƙatan bayanin su, kuma Annabi sallallahu ya riga ya bayani, kenan bayanan nashi za a ɗauka, da ayoyin Allah su ne za a ɗauka a gina hukunci da su, ba wai za a je a zauna a yi wani ijtihadi ba, tunda an riga an samu ayoyi ko an samu hujjoji daga Qur'ani, daga sunna, shikenan ba a buƙatan a je a yi wani ijtihadi kuma. Wannan su ne nau'o'i guda biyu wanda su ne ƙari ko ragi ko kuma kan baya na jinin al'ada. Kawai a taƙaice shine abin da malam yake so ya bayyana mana, shi jinin al'ada duk lokacin da ya zo sunansa jinin al'ada, duk lokacin da ya tsaya sunansa ba jinin al'ada ba, bai ɗauke da hukunce-hukunce jinin al'ada. Ko da mace ta saba yin kwana 10 sai ya wuce kwana 13, har yanzu sunansa jinin al'ada. Mace ta saba kwana 10 sai ta yi kwana 7, iya kwana 7 nan shine jinin al'ada, sauran kwanakin shikenan tana cikin tsarkinta. Ina fatan mun gane wannan. Malam yake cewa annau'u thalis, nau'i na uku wanda yake daga cikin abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada. Nau'i na uku shine sufra aw kudra, sufratun aw kudra, wato sufra ko kudra. Sufra shine ba yellow ba ne da za a ce kaman golden color kenan, shine sufra, kaman golden color, ba yellow ba, golden color, jini ne mai kama da golden golden haka. Au kudura, kudura shine jini shi ba baki ba ne amma ya kusa baki haka, kusan baki, amma dai ba baki ba ne gaba ɗaya. Ina fatan mun gane bambancin launin sufura, golden, kudura shi kuma launi ne wanda ya fi kama da baki amma ba baki ba ne can. Wannan su ne kalan jini. Waɗannan ma abubuwa ne wanda suke bijirowa mai jinin al'ada. Ka samu mace tana jinin al'ada sai waɗannan jinin su zo. In ta ga jini mai kama da golden, ko kuma ta ga jini shi ba ja ba, abin shi ba baki ba, ba baki har can ba, kuma ba ja ba kenan, ko yellow ko golden ko kuma wannan shi baki-baki kenan za mu ce ko. To in mace ta ga irin wannan jinin, ya hukuncin jinin yake? Shikenan ta yi tsarki ne, ko kuma jinin al'ada ne, ko kuma ya abin yake? Sai malam yake cewa sufra aw kudra bi haythu tara dama asfar. Yace misali shine kamar mace ta ga jini asfar, shine mai fatsi-fatsi kenan da Hausa ake faɗa, fatsi-fatsi kenan, kusan yellow yellow ko kuma golden, ya fi kama da golden. Kama'il juru, kaman ruwan ciwo. Misali lokacin da mutum ya ji ciwo, wani lokacin mutum ya ji ciwo kafin in ya ɗan fara bushewa ko ruwan da yake fitowa a wani yellow haka. To wannan irin wannan jinin ya fi kama da wannan ciwon. Aw mukaddiran baina sufra was sawad, ko kuma a samu jini mukaddira. Mukaddiran ma'ana jini shi ba baki ba, baina sufra was sawad, wato tsakanin wancan kalan golden ɗin da kuma baki, kaga bai kai baki gaba ɗaya ba kenan, shine kudura ɗin. Fa hada, ya ce haka idan ya faru, in kana fi asna'il haid aw muttasilan bihi qabla at-tuhri fa huwa haidun. Mala yake cewa idan haka ya faru aka samu irin wannan jinin ko sufura ɗin ko kudura, idan aka samu, idan jinin ya zo ne a lokacin da ake cikin lokacin haida, abin lokacin jinin al'ada bai yanke ba, sai wannan kalan jinin ya zo. Ko kuma misali mace tana gamawa ne a kwana na 7, to a kwana na 7 ɗin sai wannan jinin ya zo. Ina fatan mun gane. Ko ana cikin kwanakin kafin kwanakin ya ƙare, ko kuma ana cikin wato an zo irin ƙarshe-ƙarshen jinin, ranar da zai yanke a yadda ta saba lissafi, sai wannan jinin kuma ya zo, sufura ko kudura, wannan mai kalan golden ɗin ko kuma mai kalan baki-bakin. To me hukuncinsa? Shine malam yake cewa qabla tuhuri, kafin tsarki ya zo mata, fa huwa haidun. Malam yake cewa wannan jinin ma ba tare da ta sha wahala ta birkice ba, ta rasa me hukuncinsa, shi ma jini ne na al'ada.
Fa huwa haidun, shi ma jini ne na al'ada. Ina fatan mun gane. In dai wannan jinin ya zo, sufura ɗin ko kudura, kamar da muka bayani a baya kalan su, in dai ya zo a lokacin da mace take tsakiyar yin jinin al'ada, a tsakiyar kwanakinta na jinin al'ada, sunansa jinin al'ada. In kuma ya zo a ƙarshen jinin al'ada, ƙarshen kwanakin jinin al'ada, kafin tsarki ya zo mata, kafin alamun tsarki ya zo mata, to wannan sunan shi shi ma jinin al'ada. Ina fatan mun gane wannan karatu. Malam ya ce tathbutu lahu ahkamul haid, irin wannan jinin shi ma duk wani hukunce hukunce na jinin al'ada wanda za mu zo mu karanta a gaba, ahkamul haid, akwai babu fasalin shi, to shi ma wannan jinin hukunce hukunce na jinin al'ada ya hau kansa, daidai yake da jinin al'ada. Wannan sura na farko kenan. A sura na biyu, wa in kana ba'd at-tuhuri, in wannan jinin sufura ko kudura idan suka zo, ko ɗaya daga cikinsu ya zo bayan mace ta riga ta yi tsarki, ta tabbatar da cewa jininta ya ƙare, har ta fara sallah misali, ta fara ibadunta, in ya zo bayan tsarki shine wa in kana ba'da tuhuri fa laysa bi haidin, in ya zo bayan tsarki wannan jinin bai zama jinin al'ada ba. Ina fata mun gane bambanci. Wannan sura na biyu shine mace jini ne ya riga ya zo, ta yi jinin al'adanta misali kwana 7, ta gama tsarkinta, kwana na 8 tana cikin tsarki, ko kwana na 9 ko kwanan gaba fiye da haka, kawai sai sufura ko kudura sai ya zo mata. To wannan jinin da ya zo bara a lissafa shi a jinin al'ada ba, shi ne mala yake cewa falaisa bi haidin, baya cikin jinin al'ada. Na fata mun gane bambancinsa da sura na farko wanda muka ambato yanzu yanzu nan. Mala yake cewa dalilin da ya sa ba zai zama jinin al'ada ba, na komai ya kamata mu samu dalili ko daga littafin Allah ko daga hadisin manzon sallallahu alaihi. Me yasa ba zai zama jinin al'ada ba to? Tunda an riga an ce mana a wancan lokacin in mace tana cikin jinin al'ada wannan kalan jinin ya zo sunansa jinin al'ada, ko kuma ya zo a ranar misali na ƙarshe kafin ta yi tsarki. A rana nufin kafin tsarki ya zo mata, ba wai ta yi wankan tsarki ba, kafin tsarki ya zo mata ta tabbatar jini ya ƙare, sai jinin ya zo, shi ma jinin al'ada ne. Amma kuma in jinin ya zo bayan tsarki sunan shi jinin al'ada, a jinin sunan shi ba jinin al'ada ba. Me yasa? Dalili shine ma da yake cewa liqauli Ummu Atiyya radiyallahu anha, saboda faɗin Ummu Atiyya, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa kunna sun kace, tace mu su mata kenan sun kasance la na'uddu sufrata wal qudrata ba'da at-tuhur shay'a. Take cewa mu mun kasance a lokacin annabi kenan, tunda sahabiya ce, to a lokacin annabi sun kasance ba sa lissafa wannan jinin sufura ɗin da kudura a matsayin jinin al'ada kenan idan tsarki ya riga ya zo bayan sun yi tsarki, ba da tuhuri shay'a, ba sa lissafa ya matsayin komai, shi ba jinin komai bane, kawai mace za ta yi tsarki ne ta ci gaba da ibadarta. Shine ma'anan wannan magana da Ummu Atiyya ta faɗa. Ta ce su a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa lissafa jinin kudura da sufura a matsayin jinin al'ada bayan tsarki kenan. Ina fatan mun gane wannan, bayan tsarki kenan, a lokacin tsarki ne za a lissafa shi a ciki, a lokacin jinin al'ada ne za a lissafa shi a matsayin jinin al'ada. Wannan hadisi rawahu, wani asari rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ne ya rawaito shi bi sanadin sahih, da sanadi mai inganci. Wa rawahu aidan al-Bukhari bidun qawliha ba'da at-tur. Sannan Imam al-Bukhari shi ma ya rawaito, amma ba tare da wannan jumla da aka ce ba da tuhur ba. Lakinnahu, sai dai shi Imam al-Bukhari tarajjama lahu, yayi wa babin da ya kawo wannan hadisi ya masa title da bi qawlihi, da faɗin sa, babu sufrati wal qudrati fi ghairi ayyamil hayd, da akan cewa ya kawo yayi wa babin da ya kawo wannan hadisin suna da babi na sufura da kudura a lokacin da ba kwanakin jinin al'ada ba. Kenan yana nuna cewa shi ma ya kawo hadisin ne a lokacin da a ƙarƙashin babin da yake magana akan lokacin da sufura da kudura suka zo a lokacin da ba kwanakin jinin al'ada ba. Kuma hadisin ya ƙara tabbatar da cewa sufura da kudura in sun zo bayan Kwanakin al'ada bayan mace ta yi tsarki, sunan shi ba jinin al'ada ba. Amma mace tana cikin jinin al'ada ko kuma yana ya haɗu da kwanakin al'ada, misali mace kwanakinta na ƙarshe, wannan sunansa jinin al'ada. Ina fatan mun gane wannan. Qala fi sharhihi fi Fathul Bari, shi Imam al-Bukhari a cikin littafin sa na Fathul Bari, sharhin Fathul Bari, yake cewa: يشير ذلك إلى الجمع بين حديث عائشة المتقدم. Yace wannan ya nuna cewa za a iya haɗa hadisin Aisha wanda ya wuce, fi qawliha hatta tarayanna al-qassata al-bayda, wato a cikin hadisin Aisha da take faɗan cewa har sai ta ga, annabi yake cewa har sai ta ga qassatal bayda. Amma zo mu san menene qassatul bayda. To jini ne wanda yake zuwa ƙarshen jinin al'ada. To wannan hadisin wa baina hadith Ummu Atiyya al-madhkur fil bab, da kuma wannan hadisin Ummu Atiyya da aka ambato a wannan babi a littafin Fathul Bari kenan fa. Ya kawo hadisai ne guda biyu, sai ya ce za a iya jam'in su, a haɗa su, a cire hukunci. Bi anna zalika ay hadisu Aisha, saboda shi hadisin Aisha radiyallahu anha mahmulun ala ma idza ra'at as-sufra wal qudra fi ayyam al-hayd, yana wato yana kunshe ne da bayanin cewa idan mace ta ga sufra da kudura a lokacin kwanakin haila. Shine annabi da aka aika masa tambayan sai yake cewa hatta tarayanna al-qassata al-bayda, yake ba wacce ta tambayan amsa da cewa a'a, inda ta ga sufura da kudura ba tsarki ba ne, shi ma jinin al'ada ne, har sai mace in ta ga qassatal bayda shine jini ya ƙare. To kenan kaga ya ƙara fito mana a fili cewa sufura da kudura a lokacin jinin al'ada sunansa jinin al'ada, a lokacin da ba jinin al'ada ba sunansa ba jinin al'ada ba. Shine cewa wa amma fi ghairiha fa ala ma qalat Ummu Atiyya, shine amma a kwanakin da ba na jinin al'ada ba, shine kamar yadda Ummu Atiyya ta faɗa, kamar yadda muka karanta. Intaha maganan Imam maganan da aka ambato daga cikin Fathul Bari, sharhin Fathul Bari ya kare. Wa hadisu Aisha, amma hadisin Aisha alladhi ashara ilaihi, wanda yayi nuni zuwa gare shi, huwa ma allaqahu al-Bukhari jaziman bihi qabla hadha al-bab. Wannan duk yana mana magana akan sharhul Fathul Bari ne. Wannan hadisin Aisha wanda ta yi nuni daga cewa abuna wanda Imam al-Bukhari ya alakanta shi da wancan hadisin na Ummu Atiyya, jaziman bihi qabla hadha al-bab, wanda yake tare da wannan babin, annan nisa, yana nuna cewa lalle su mata kunna yab'athna ilaiha biturjati, wato sun kasance suna aika mata, suna aikawa Aisha ta radiyallahu anha. Malam yanzu yana mana bayanin hadisin Aisha ne, tunda a can an kama shi a taƙaice. Mata a lokacin Annabi sallama sun kasance suna aikawa Aisha radiyallahu anha turja. Turja kamar wani abu ne wanda yake naɗe da auduga, kamar yanzu a zamanin yanzu kawai a ce auduga. Mace za ta sa auduga saboda ta tabbatar jininta ya yanke ko bai yanke ba. Misali ta sa auduga sai ta ga wani jini mai kalan kudura ko sufura. To ya sai abin ya ɗan ɗaure mata kai, misali sai ta aika wa Aisha radiyallahu anha ta ce ta faga abin da ta gani, sai ta ce ta bata hukunci. To mata sun kasance suna aika wa Aisha wannan wato bayan sun duba jininsu. Shine malaka cewa at-turja din shine shay'un tahtashi bihi al-mar'atu lita'rifa hal baqiya min athari al-hayd shay'un, wato wani abu ne wanda mace take amfani da shi saboda abunan ta san cewa, ta gane cewa shin jinin al'adanta ya yanke ko kuma har yanzu yana nan, har akwai, shin akwai ne ko babu, suna so ta gani. To garin duba wannan, misali sai ta ga ba jinin da ta saba gani ba, ta ga jini mai kalan golden golden ko kuma jini mai kusan kama da baki. To shine ma a lokacin abuna lokacin Lokacin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna aikawa Aisha radiyallahu anha saboda ta ba su fatawa akai. Fiha al-kursuf, malaika ce a turja din shine hadin zai na siffanta mana shine al-turja shine wani abu ne wanda a cikin shi akwai to al-kursuf shine al-qutun, auduga kenan. Fihi sufrata, wato matan suna aikawa Aisha wannan audugan a jikinsa akwai launin jini mai sufra mai kaman golden. Fa taqulu, ita kuma mahaifiyarmu Aisha radiyallahu anha sai ta ce, ta ba su amsa da cewa la ta'jalna hatta tarayanna al-qassata al-bayda. Take cewa da matan kada ku yi gaggawa har sai kun ga qassata al-bayda. Qassata al-bayda shine jini da yake zuwa a kwanakin ƙarshe na jinin al'ada. Jini ne fari, ko in ce ruwa fari haka shine yake zuwa wa mace, kuma ruwa ne wanda yake fitowa daga mahaifa. Daman jinin al'ada ma daga mahaifa yake fitowa. To lokacin da jinin al'ada ya zo yankewa, to wannan farin ruwan ne yake zuwa. Mace za ta gane jinin al'adanta ya yanke ne da wannan farin ruwan. Zuwan wannan farin ruwan shikenan jini ya yanke. Na fatan mun gane. To Aisha radiyallahu anha bayan mata sun aiko mata da wannan auduga da yake ɗauke da sufura, wannan jini mai kama da golden, sai suke tunanin kamar jinin su ya kare kenan tunda sun ga jinin da ba shi ba ne suka saba ganin jinin al'ada. Sai Aisha radiyallahu anha sai ta ce musu la ta'jalna, wato kada ku yi gaggawa, kada ku yi gaggawa ku je jinin ku ya abin ya yanke ko wani abu, hatta taraina alqassata albayda, har sai kun ga qassata albayda. Qassata albayda ban san shi da Hausa ba gaskiya, amma shine farin ruwa wanda yake zuwa daga mahaifa a ranan ko kuma a ƙarshen jinin al'ada. Ma'ana daga wannan ruwan shikenan jinin al'ada ya ƙare, sai kuma wani lokacin zai zo. Na fatan mun gane. Shine malaka cewa al-qassatul bayda, yawwa gashi ne ya kama anan shi ma. Idan abin da ake nufi da qassatul bayda, ma'un abyad, ruwa ne fari, yadfa'uhu rahim, wanda mahaifa yake tunkuɗo da shi, ruwa ne fari wanda mahaifa yake tunkuɗo da shi inda inqita'il hay, a lokacin da jinin al'ada ya ƙare. Na fatan mun gane karatun nan. In dai mun gane karatun nan, za mu iya ɗauko maganar da muka fara tun ɗazu akan cewa idan mace ta ga jini sufra ko kudura a lokacin da take jinin al'ada, sunan shi jinin al'ada. Kenan idan mace bayan ƙasatul baida, wannan farin ruwan ya fito mata akan alaman cewa jininta ya riga ya ƙare, jinin ina nufin ba jini na jikinta ba, jinin al'ada ya riga ya ƙare, to kenan bayan wannan ƙasatul baida da za ta ga mai sunan shi abin nan, da za ta ga sufura ko kutura a lokacin bayan zuwan wannan farin ruwan kenan, sunansa a jinin al'ada, abin sunansa ba jinin al'ada ba, zai shiga jinin al'ada ba. In kuma ta riga ta gan shi a kwanakin jinin al'ada ne, wannan kasatar abin sufura da kudura, wannan ruwa golden, jini golden da baki-bakin nan, to sunansa jinin al'ada. Amma in bayan zuwan kasatar baida, wannan farin ruwan, bayan kwana ɗaya biyu ko sai ta ga sufura ko kudura, to wannan ba za ta lissafa shi cikin jinin al'ada ba. Ina fatan mun gane wannan karatu. Ba sani ba ko akwai lokaci, in akwai wanda ya kula mana da yaushe muka fara sai ya yi magana. In kuma za mu iya ƙara karantawa kaɗan. Oh, wannan duka. Na Malam Muhammad Mustapha. Ka buɗe speaker, akwai lokaci ne?
Assalamu alaikum. Eh, mun fara wannan 8:33 muka fara.
Okay. Ya kai 40 minutes ko?
Eh, zai kai 40 minutes.
Kar mu tsawaita gaskiya. Ban sani ba. In kuma ana ga za mu iya karasarwa, kuma yana da ɗan yawa gaskiya.
Okay. Ina gani in ba za a matsa wasu ba, ina gani kamar za a iya yi.
To, Na'am. Wannan shine nau'i na uku wanda muka karanta. Sai nau'i na huɗu shine annau'ur rabi. Nau'i na huɗu a cikin nau'ukan abubuwan da suke bijirowa jinin al'ada. A kenan abubuwan da ba a saba ganin su ba sai aka gan su a jinin al'ada. Shine malai yake cewa taqattu'u fil haid. To wannan shi ma matsala ce mai muhimmanci. In ba mu samu mun ƙara sabon lokaci bai bar mu bayan Allah da na sai mu ƙara bi ta kan shi, in kuma mun ƙara sa shi kenan. To malai yake cewa nau'i na huɗu shine taqattu'u fil haid, wato yayyankewan jini, yayyankewa. An yi kwana ɗaya biyu jinin al'ada yana zuwa, na uku sai ya yanke, ko kwana ɗaya biyu uku huɗu sai ya yanke, kuma sai ya sake dawo. To ya abin yake? Shi ma za a lissafa har kwanakin da jinin ya yanke shi ma jinin al'ada ne ko yaya? Za mu karanta sai mu ce. Malai yake cewa bi haythu tara yawman daman. Malai yake cewa misali shine kamar mace yau ta ga jini, tara yawman daman, yau ta ga jini, wa yawman naqa, washe gari kuma sai ta ga tsarki. Mun fahimta ba? Wa nahwu zalika, da makamantan haka. Kenan ko kwana ɗaya, misali ta yi kwana ɗaya yau ta ga jini, gobe ta ga tsarki. Ma'ana ko alamun tsarki na bushewa ko kuma ƙasatal baida kamar yadda muka yi faɗa, ko farin ruwa ko na abu, kuma sai sake dawa. Shin kwanakin da yake wannan tsakanin za mu lissafa shi a jinin al'ada ne ko ba za mu lissafa? Fatan mun fahimci suran matsalar. Malai yake cewa fa hadhani halani, ya ce wannan abubuwa guda biyu abin da aka lissafo taqattu fil haid, ya ce suna yana da yanayi guda biyu, yana da halaye guda biyu. Alhalul ula, hali yanayi na farko, an yakuna hada ma'al untha da'iman kullu waqtiha. Hali na farko shine a samu mace kawai ita duk lokacin da jinin al'ada ya zo mata tun tun da ta fara ma haka yake mata, yau in ya zo gobe zai yanke, yau in ya zo gobe zai yanke. Wannan hali na farko, yanayi na farko kenan, samu mace yanayin ta kawai haka ne, kawai in ya zo yau gobe zai yanke, gobe jibi ya ƙara zuwa, gata ya yanke, citta ya zo, haka. Fa haka mala ya ce idan kuma aka haka, idan an samu mace haka ne al'adanta tun da take haka yake zuwa mata dama, yau in ya zo gobe ya yanke, ya zo gobe ya yanke. Mala ya ce fa hada damu nifa damu istihada, ya ce wannan sunansa jinin istihada. Ina fatan mun gane wannan, mace ce haka take tuntuni, ita haka take, kawai jinin yau ya zo gobe ya yanke, je gobe jibi ya zo gata ya yanke, gata citta ya zo haka ya yanke. To in jini yana mata haka, asali haka take, shine to wannan sunansa jinin istihada. Mala ya ce tathbutu istihada shine jinin ciwo kenan. Tathbutu liman tarahu hukmul mustahada. Irin wannan wanda jini ya zo mata irin wannan, za a tabbatar mata da hukuncin jinin istihada, wato jini na ciwo. Shi kuma jinin istihada, kafin mu zo don karatun yana gaba, kafin mu zo kan shi, shine hukuncinsa a taƙaice shine jini ne wanda yake zuwa mace a lokacin da ya zo bare hana ta sallah ba, bare hana ta komai ba. To idan ta zo za ta yi sallah, sai ta je ta yi tsarki, ta wanke wannan wajen jinin, shikenan sai ta zo ta yi sallanta. In kuma alwala take da shi, ba za ta ce za ta riƙe alwalan zuwa sallan gaba ba, in dai har kafin sallan gaban jinin ya ƙara zuwa, shikenan ta yi ta wanke ta yi sallanta. Na fatan mun gane shine hukuncin a taƙaice kenan. Wannan shine hukuncin mai jinin istihada. Ina fatan mun gane wannan sura. Zan sake maimaita. Mace ce take ganin jini tuntuni, ita haka take, ba wai a wata ɗaya yake zuwa muna tun bayan misali ta yi shekara 10 tana yi, sai shekarar nan a watan nan misali kawai sai ya zo mata, yau ya yanke gobe ya yanke, wannan hukuncin ta daban. Amma wacce tuntuni haka take, tun farko haka jinin yake mata, to wannan hukuncin ta shine jinin istihada. Yau ya zo gobe ya yanke, duk lokacin da ya zo mata, yau ya zo gobe ya yanke, yau ya zo gobe ya yanke, sunansa jinin istihada. Ina fatan mun gane wannan. Wa alhalu Thani, jini yanayi na farko na biyu shine Allah ya kuna mustamirran ma'al untha bal ya'tiha ba'd alwaqt. Wato yanayi na biyu shine wannan yankewan ba zai zamanto Mustamirran, akai akai yana tare da mace ba. Ma'ana watan nan in ya zo zai zo mata normal jini, za ta kwana 6 misali, in kwana 6 take. Next month, bayan wata ɗaya biyu haka, in ya zo sai ya zo ya yanke, sai ya kawo, ya yanke, washe gari sai ya dawo, ya yanke, gobe sai ya dawo. Yankewa yana nufin tsarki kenan, yana naka ya nuna mace tabbaci ba jini ya kare, washe gari kuma sai ya sake dawo. To wannan da yake zuwa mata lokaci lokaci ba kullum ba, shine malai ke cewa wannan shine yanayi na biyu kenan. Wa yakunu laha waqtu tuhur sahih, kuma zai zamanto tana da kwanakinta na tsarki sananne, sahih, ingantacce, sananne, ta san cewa kwana 6 take a jininta take yin tsarki. To sai aka samu aka sai wani lokaci sai ya zo kawai, in ya zo sai gobe ya yanke, jibin ya zo gata ya yanke. To wannan shine za a yi dogon bayani a kai, wanda gaskiya yana ga lokaci ba zai bar mu ba. Shine za mu karanta dai inda mas'alar ta tsaya, so Allah ya kai mu satin gaba sai mu ci gaba. Malaka ce faqad ikhtalafa al-ulama rahimahumullah fi hadha an-naqa. Malamai sun yi saɓani a wannan tsarkin, a wannan tsari na biyu, a yanayin mace ta biyu wanda muka lissafo kenan, wanda ba ita ba haka yanayin ta yake ba, ko wata ne ya zo mata haka. To malamai sun samu saɓani. Saɓanin da suka samu shine hal yakunu tuhuran aw yunsahabu alaihi ahkamul haid. Shin wannan tunda ita ba haka yake zuwa mata ba, amma sai aka samu kwanakin da ya zo ya yanke, ya zo ya yanke, shin za a bar wannan kwanakin da aka samu jinin bai zo ba a matsayin kwanaki na tsarki, ko kuma wannan kwanakin jinin da bai zo ba shi ma za a ce masa jini ne na al'ada, za a ba su hukunce-hukuncen jinin al'ada ko da bai zo ba? Wannan shine akan wannan za mu karkare insha Allah. Za mu ji yanayin tattaunawa malam a kai, zai kawo mana magana mafi inganci a kai insha Allah. Za mu ji bayani sosai, wanda idan mun ce za mu yi a gurguje ba karatu ba ne wanda yake buƙatar a yi gaggawa a wuce a tafi a sauke, a karatu ne wanda muke so a fahimta saboda gyaran ibada. Dama shine manufan ma karantar da wannan karatu, ta shirya wannan karatu da muka yi, za mu yi shi online, muke yin shi online amma saboda mu samu ƴan uwanmu mata da kuma iyaye maza da suke da mata a gidansu da iyaye mata, su nuna musu yadda ibada yake tafiya idan mace ta zo da jinin al'ada, sannan idan babu jinin al'ada ya za ta yi mu'amalanci ubangijinta. Abu ne da yake da alaƙa da Ubangiji, saboda haka abu ne wanda baya buƙatan gaggawa, mai bi shi a hankali mu fahimta. Wannan shine karatunmu na yau insha Allah. Sai kuma wani sati in Allah ya kamu. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka yi kuskure Allah ya nuna mana kuskuren namu mu gyara. Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu zaman lafiya a garuruwanmu na musulmai gabaki ɗaya. Allah ya ba mu damuna mai albarka, Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa da ake fama da wahala na rayuwa, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah biya kowa bukatunsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani sati insha Allah.